الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Juma'a, 23 ga watan 7, shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi yau Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu gudanar da wannan karatu na goron sallah a tsakiyar birnin Katsina a wannan fili na jami'ar Ƙur'ani. Muna fata Allah shi taimake mu. Na farko, al'umma mutanen duniya, kun ga kyauta baiwa da Allah ya yi wa Alƙur'ani. Allah ya mallaka mana wannan fili a tsakiyar birnin Katsina don wanzar da wuri jami'ar da za a karanta baƙin ƙur'ani, fassarar ƙur'ani, larabci, ilimin sana'o'i, don mutum ya addini kuma ya dogara da kai a ɓangaren neman taro da kwabo. Taken karatunmu na yau shine duhu na dukan duhu. Duhu na dukan duhu, maƙabalar littafi da littafi. To yaya wannan karatu ina zaya? Duhu na dukan duhu. Ƙarya ba ta kada ƙarya sai dai rungumanni mu faɗi. Yaro ba ya ɗaukar yaro, saboda haka ƙarya ba ta ɗaukar ƙarya, ba ta kada ƙarya sai dai rungumanni mu faɗi. Don haka yau karatunmu zai gangara, ya gabas, sai abin da Allah ya. Daga Katsina karatun zai yi gabas. Na farko, akwai abubuwa da al'umma na ga suna ta yawo da shi a social media, suna cewa ni Yahaya Masussuka gashi na yi bayanin muƙabala yadda za ta kasance, wadda aka ce gwamnan Kano zai shirya ta da Sheikh Abdul Jabbar. Na yi bayanin yadda za ta kasance kuma ta zo ta kasance haka, sai ake mamaki. Na ga abun a social media ana ta labari, ana malam ya aka yi muka ga yana ta bayani kuma an yi abu iri ɗaya da abun da ya ce.
To a gefenka yana iya zama abun mamaki, amma in kai tunani mai zurfi sai ka ga bai zama abun mamaki. Me dalili? Saboda muƙabalan nan aikin mu ce. Yanzu in aka kira dillali sai ya sa ma gida ya ce wannan gidan zai iya yin 800,000. Dama shi kuma dillali ne na sai da gidaje. Sai aka je aka sai da shi kuma 800,000. Me abin mamakin a ciki? Mutum ne mai sai da mota, aka ɗaga aka leƙa ya ce wannan za ta iya miliyan 1.200, sai aka sai da ta haka. Me abin mamaki a ciki? Aikin shi ne. Kenan aikinmu ne muƙabala. Kuma muƙabalan nan ana yin ta tun ma ba a san a ɗauko rikodin a yi in an yi ba, sai dai a yi muƙabala a tashi. Kuma da'awar ƙur'ani sanadiyan muƙabala Allah ya kawo ni cikinta. Tunda na sha ba da tarihin wanda muka tattauna da shi, yana raye, ina raye har yanzu, ya kuma kada ni ni da littattafai na kuma watsar. Da haka kenan ya kai a san mi, ya kai a san abun ai, saboda yau da kullum mai kashe labuli mun faɗi haka ne. Kuma ka hau kan YouTube za ka ga muƙabalolin nan iri-iri, an yi su bila adadin. Da haka ashe babu mamaki cikin mu ce ga irin yadda za ta kasance don ta kasance haka. Ko a karatun allo, wanda ke yo satu, dalilin sanin da kai mashi, kana iya cewa ku diba wuri kaza wani za a iya samun gyara wurin. Kuma wallahi a duba a yi mi a samu. Haka ne? Akwai wanda in ya ɗauko izu kaza zaka ce bai isa ya kai izun can ba sai ya ɓata. Saboda sanin da kai, saboda yadda ka san shi, yanayin yadda ka ji ma karatun, zaka iya cewa ba za a sauka lahiya ba. Kuma wallahi sai an samu matsalai. Akwai wanda kuma yanayin kama karatun kawai duk inda ya tunkara kana kwance, amma kana da confidence, kana da kwanci hankali, ka san ba inda za a samu matsala. Saboda haka sanin abu ne wannan bai zama abun mamaki ba. To, ya aka yi muka ce haka za ta kasance kuma ta kasance haka? Akwai tambayoyi a lokacin da muka jera, muka ce dama akwai muƙabala, akwai mubahala, har muka kawo kan maganan mujadala. Shine ka faɗi ma'ana abu a ce to ina lafazin yake. Wannan misalin mun buga shi. To akwai wani abu da nake so in haskawa al'ummar duniya. Ƙur'ani ya karantar da mu yadda ake kada ƙarya. Ba a ɗauko ƙarya a ce bari a taka ƙarya a karya ta. Shi ƙur'ani caye bal na ƙazifu bil haƙƙi alal baɗili. Idan dai ga ƙarya kana so ka rusa ta, to kaka ɗauko ƙarya. Ƙur'ani ya karanta da kai ƙarya ce ko kake so ka yi mi? Ka rusa ta. Kakka sake ka ɗauko ƙarya, za ka samu matsala. Tun da dai ƙarya ce kwance kana son rusa ta, to ɗauko gaskiya ka sha mamaki. Haka Ƙur'ani ya ce bal
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Da kyau. Kuma a wannan wurin za mu yi wani nuni na al'umma su zama masu adalci a irin zama da za a yi, aka kuma tsara aka yi shi. Ni na yi imani duk adalcin da ya kamata a yi a wurin zaman an yi, domin an ba kowa dama aka ce ya zo ya kare kanshi. Duk wanda aka ce zo ka kare kanka, to yana da kyau duk abin da za ka iya yin tanadi na kare ka yi ƙoƙari ka yi shi. Kuma matuƙar kana da dalili na yin abu, idan aka baka minti 10 aka ce kawo dalilin, to ci gaba da kawo dalilin, ko da baka ƙarasa ba, in wata tattaunawa ta zo kanka sai ka sake dawowa ka ɗora inda ka tsaya ka ci gaba da yi. Amma babban abin da muka fahimta, ba laifin gwalab ba ne, laifin batur ne. Inda aka samu matsala shine wato rishin sanin muƙabalai. Amma shi malamin ya yi iyakar ƙoƙari tun da har ya ce cikin hadisai akwai marasa kyau, amma ina ne aka samu matsala? Matsalar rishin sanin muƙabala. A ce yau ne mutum zai fara muƙabala a rayuwar shi, kuma yau zai ƙware, kuma yau za a ci nasara, abu ne wanda ba ƙarami ba. Domin ko auna, akwai shiri da muka yi na hadisai da muka riƙa kawowa, kowane hadisi ɗaya mu kawo ayar da ya ƙaryata. Hadisin nan sai da muka yi sati nawa? Sati 100.
To ina so ku je ku bi shi duka, ba wanda aka yi shi fiye da minti 10. Ƙasa da minti 10 ne, ko a yi minti 5 ko 7 ko 4 ko 8. Yanzu ga wanda muke yi, randa ƙarya take, ruwa na ina? Ruwa na teku. Muka ce littattafai ƙarya suke yi, yabon manzon Allah da son annabi da son sahabbai da son iyalan gidan manzon Allah yana cikin Ƙur'ani. To je ka ɗauko shirye-shiryen ka diba duka, ba wanda ya minti 10. Kuma sati 20 za a yi, gobe sati zai ƙare, gobe za mu cika na 20 ɗin. Kenan sai mu gano cewa ashe duk wanda yake da dalili ya kamata in zai kada ƙarya kar ya sake ya ɗauko ƙarya. Don haka ina za mu gangara? Tun da aka ce bal na ƙazibu bil haƙƙi alal baɗili, a kanta muke so mu yi magana, sai mu gano menene alhaƙu ɗin da Allah ya ce bal na ƙazifu bil haqqi alal baɗili. Ya ce muna jeho gaskiya ne kan ƙarya, fa yadmaguhu, sai ta rududduga ƙaryan nan, fa iza huwa zahiq, sai ta wayi gari kuma ta zama korarra. Ashe sai mu gano yanzu menene alhaƙu ɗin. A ƙa'ida ana cewa wannan hadisi ingantacce ne, wannan hadisi ya inganta. Ana cewa aya ta inganta. Me dalilin da ba za a ce aya ta inganta ba? Saboda asalinta dama mi? Asalinta dama gaskiya ce. Wa yamhu Allahu al-batila.
ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور.
Da Allah ya ce wa yamhu Allahu al-batila, Allah yana shahe ƙarya. Sai ya ce wa yuhiqqul haqqa, kuma yana tabbatar da gaskiya. To da me yake aikin? Sai ya ce bi kalimatihi, da kalmomin shi yake wannan aikin. Da haka dole sai da kalma Allah zaka iya mi? Zaka iya rusa ƙarya. Don Allah ce innahu alimun bi zati sudur, shine ayar gaba. Da haka sai ya ce wa qul jaa al haqqu.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
A ƙa'ida sai ga ƙarya zanne, to idan tana zanne, in ƙarya ta zo, to ita ma sai ta samu kujerarta ta zanna. Wannan shine ƙa'ide. Ƙarya ce zanne, talaka ba ya tare da talaka, ko ba gane ba ne? Ƙarya ce ke zanne, sai ga ƙarya ita ma Allah ya mata isowa. To me ya kamata? Ta samu wuri kusa da tana ce mata tashi? A'a, bai yiwa ai. Duhu na dukan duhu. Don haka sai Ƙur'ani ya ce wa qul ja al, don haka idan ƙarya na zanne, in dai ana so ta bar wurin, ku bari gaskiya ta zo. Shine aya ta ce wa qulmi.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Allah ce wa qul, ka gaya musu, ja al haqqu, gaskiya ta zo. Don haka wa zahaqal batil, automatically ita ƙaryar ta tahi, ba ma ce aka yi ta kore ta ba, tana zowa wa zahaqal batil. Kamar ɓarawo ne da ɗansa ne, ce mai zai tahi? Ai ba sai a ce mai tahi ba. Saboda haka wa qul ja al haqqu, ka gaya musu gaskiya ta zo, wa zahaqal batil, ƙarya kuma ta riga ta tafi, domin innal batila
إن الباطل كان زهوقا.
Dama ƙarya korarra ce, ai ba wurinta ba ne. Saboda haka duhu na dukan duhu. Don haka idan kana so a yi maƙarya kwab guda, ƙul falillahi.
قل فلله الحجة البالغة.
Haba mala, ga abu zahiri, mata sun ga ɗan shayi. Ƙiri-ƙiri ga abu. Sake zamana ayi da Allah mu ji ta ƙulmi.
قل فلله الحجة البالغة.
Da Allah mu ji maganan nan. In dai hujja ce kake so wadda duk girman ƙato za ka yi mai kwab ɗaya ya kai ƙasa, saurara ka ji. A ƙa'ida sai ka kawo hadisi, kana son ƙaryata hadisin nan, ce ina ayar da ta yi wannan magana, shi ho wannan hadisin ƙarya ne, don haka ya ƙaryata wannan ayar, dole mu ji yadda aka yi tsakanin ayar nan magana Allah da wannan hadisin. Kawai wannan maganan nan za ka tsaya duniya. Ga aya ka kawo, ga kuma hadisi, dole kuma sun karo. Saboda haka ka ce to a warware man matsalan nan, shin wa ya kawo wannan aya aka san da ita duniya? Annabi. To bayan ya kawo ya rusa ta, shine tambayar ka ai.
A tambaye ta kwara ɗaya ce. Wannan aya gashi ta ce gabas, ga wannan hadisi ya ce yamma. Mun yi imani wannan aya ba faɗowa ta daga sama ba, akwai manzon da ya kawo ta. Wanne manzo ne? Dole ka cewa annabin wani shi ya kawo ta. Eh, kuma wannan hadisin wa nawa ne a ce i shi ma an ce nashi ne. To tambaya ta a nan, a haɗa man alaƙa, shin bayan ya kawo ya rusa ya akai? A warware matsalai. Muƙabala ta ƙare, ta tashi ai. Duhu na dukan duhu. Kawai sai Ibnu Taymiyya ya magana, ka zo ka ce kuma wani Ƙarzawi zai karyata shi. Abu kai ne fa, sata gidan ɓarawo ramce. Don haka ƙur'ani ya gaya mana, ƙul ka gaya masu, falillahi hujjatul baliga. Hujja isassa wadda zaka kai mutum ƙasa to kawai tana wurin Allah, shine alƙur'ani. Ya ce falau sha a shi kaɗai ne.
فلو شاء لهداكم أجمعين.
Sai dai ya ce walau sha'a ba, amma ba a ce falau sha'a sai a nan. Ya ce falau sha'a, da shi Allah ya so, lahadakum ajma'in. Don haka yanzu ina so mu yi ittifaki da ku cewa tunda Allah ya ce na ƙazifu bil haqqi alal batili, mu gano menene alhaqqu ɗin nan. Allah ya ce fa maza
فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Ka ji mayaram ɗin a wurin. Ya ce fa maza ba'dal haqqi, menene bayan gaskiya? Don haka menene gaskiyan nan? Sai Allah ce to babu abin da ke bayan shi illa dalal, sai dai bata. To abin da nake so in tambaye ka, kowane littafi da ake addini da shi yanzu, shin Qur'ani ne ko ba'dal Qur'an? Akwai dai kai ka san Larabci, in aka ce ba'dal Qur'an abin da ba Qur'ani ba. Ba'dal Qur'an to abin da ba Qur'ani ba. Sai Allah ce to in dai a addinance ne, ba abin da ke bayan Qur'anin nan sai dai bata. In har yanzu baka gano abin ba, Allah ce qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Allah ce ka gaya wa mutanen duniya ga fa gaskiya ta zo muku, amma daga wa? Min rabbikum, daga wurin Ubangijinku. Ya ce yaya?
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Allah ce duk wanda ya shiryu to sakamakon shiryuwan nan wa kansa ne.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Duk koran da ta riga ta ɓata to sakamakon rayuwan nan yana kanta.
وما أنا عليكم بوكيل.
Annabi ya ce ni ho ba wanda ya zo ya tankwara ku dole sai kun yadda nake so ba ne, iyaka ta faɗi.
واتبع ما يوحى إليك من ربك. واتبع ما يوحى واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين.
Wasbir. Khairul hakimin. Shine ya ce wattabi ma yuha ilayka wasbir hatta yahkum Allah wa huwa khairul hakimin. Yace ka bi abin da aka yi maka wahayi. Menene aka yi maka wahayi? Qur'ani aka yi maka wahayin shi. Saboda haka ‘yan adam ga Qur'ani, ina za ku neman wani abu? Matsayinka na bawa wanda Allah ya bai barka hannu banza ba, ya kawo ma Qur'ani, to ina za ka? Mi za ka je nema? Allah tambaya al'umma duniya yake, yana cewa fa malakum ani tazkirati mu'ridin. Me yasa kuke barin Qur'ani kuke gudu? Ina za ku je neman wani abu? Mamaki Allah ke, ina ani tazkira, Qur'ani ne. Allah ce me yasa kuke barin Qur'ani kuna tahiya neman gaskiya? Yace ka annahum humurun mustanfara. Yace mutane sun zama kamar jakunan da aka watsa aka tsoratar da su, farrat min kaswara, wanda sun ga zaki ne suka tsere. Da haka alƙur'anin nan shi Allah ya kira gaskiya, fala taku fi miryatin minhu innahu alhaq.
فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Da kyau. Gaba. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad fala taku fi miryatin minhu, kakka kasance cikin kokonto dangane da alƙur'anin nan, domin innahu alhaqqu min rabbik, shi gaskiya ne daga wurin Ubangijinka. Allah ke gaya wa annabi, ba dan annabi ka san zai yi shakka ba, ana bugun gawa ne dan mai rai ya hattara.
Ko baka gane karatun ba? Kana zanne dai kaga an zo an kawo magawa rida an buge ta an taka, kai ga ka da rai, me ya kamace ka? Ko goban kwana zaka tsaya? To shine Allah yake gaya wa annabi, fala taku fi miryatin minhu, kakkai kokonto dangane da alqur'ani, innahu alhaqqu min rabbik. Allah ce gaskiya ne daga wurin Ubangijinka. Amma walakin na aksaran nasi la yu'minun, yawancin mutane ba sa yin imani. Dan haka tun ran saukar da shi da ranar saukowarsa da rayuwar da zai wa bil haqqi anzalnahu ne.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Da kyau.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da alqur'ani, kuma wa bil haqqi nazala, lahiya lau ya iso. Gila baka gane ba. Tun asali can dama gaskiya aka aiko, to bisa hanya kuma ba a samu matsala ba. Ai za ka iya a kamfaninka lafiya kalau kayo kayanka, sai wani ya saya ya yi algush. Ko ba a yi? Kayo kayanka kamfani lafiya kalau, sai wani ya yi mi? Sai wani ya sai wannan kayan ya mashi algush, idan katan 10 ne ya maida shi katan 20, ana yi ko ba a yi? To da haka ana so a gaya maka da aka aiko shi bisa hanya tun daga Jibrilu har zuwa annabin da aka baya kawo cikin aminci ne, ba a samu matsala komai ba. Shine wa bil haqqi anzalnahu, mun saukar da shi da gaskiya, kuma wa bil haqqi nazala, ya sauka da gaskiya. Sai ya ce wa mami
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce ba mu aiko ka ba kai Muhammad sai dai dan ka zama mai albishir ga wanda suka yi aikin ƙwarai, mai gargaɗi ga masu mugun aiki don su gyara. Da haka har in yanzu abun bai hito ma hili ba, ka gane cewa Ƙur'ani shi kaɗai Allah ya kira da wannan suna, sai ya ce ma wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق.
Dara dara. Ya ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata Ƙur'anin nan, wa huwa al-haqqu, alhali shine gaskiya. La ilaha illallah, fa ma li ha'ula'il qaumi.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون قولا.
Hadisa, fa ma li
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Haba al'ummar duniya, ana ga annabi kuna rumce ido. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisan. Kai yanzu na tabbata kana son gaskiya, in an magana sai ka ce kana son gaskiya, haka ne? Sai aka ce to wa kazzaba bihi qaumuka wa huwal haqq, mutanenka sun karyata Qur'ani kuma shine gaskiya. Da haka da ka bar shi ba abin da zaka nemo sai mi? Sai ƙarya kawai. Wallazi auhayna ilayka minal kitabi huwal haqq.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير.
Allah mai girma ɗaukaka ce wallazi auhayna ilayka minal kitabi, kai annabi Muhammad abin da muka saukan ma daga wurin Allah na littafin nan, huwal haqqu, shine gaskiya, kuma musaddiqan lima bayna yadayhi. Mu kalli wannan karatun, sha aka yi Ƙur'ani ya gaskata duk littafin da Allah ya saukar a baya, bai yi ma maganar littafin baya ba sai littafin da aka saukar kafin zuwan Ƙur'ani. Ina fata an gane karatun. Ma'anar lima bai ne dai shine abin da aka saukar kafin zuwan Ƙur'ani. Don haka duk wani littafi kuma da zai zo, to mai shi ma ya yi imani ba saukar da shi aka yi ba, don ba wanda ya taɓa yin ƙiri da muzu cikin littattafan da ake rubutawa zai ce maka wannan tabbas wahayin shi aka yi, ba wanda zai wannan gangancin, domin duniyar ilimi ba za ta taɓa yadda ba. Akwai wata baiwa Allah da ta ce, Malam, na ji wata muƙabala da kai, amma wani abu ya ɗaure man kai. Tare muka saurare ta da kai. Ya ce shi abin, ta ce ita abin da ya ɗaure mata kai, hadisin da ka kawo da kuka yi muƙabala da wani mutum ana ce mai isa haka kagara, ya ce hadisi wahayi ne. Ya ce to, ta ce ni abin da ya dame ni, sai ka kawo wani hadisi da aka ce an je gina Ka'aba, amma manzon Allah aka ce a hadisin, a ƙarya hadisin, cewa manzon Allah Ya cire sutura shi ya kasance tsirara, wa iyazu billahi. Famaru iya ba da zalika uryanin. Sai shi wancan malaka ya ce ai lokacin ba a bashi annabci ba ne. Haka ne ko? Sai ta ce to wai tun da a lokacin ba a bashi annabci ba, kuma an ce hadisin nan wahayi ne, to wa aka yi ma wahayi? Shi wannan wanda ke ba da labarin shi aka yi ma, sannan ai ba annabi ba ne. Ta ce to wai wahayin nan to wa aka yi ma shi lokacin, tunda shi ba a bashi annabci ba? To ta ce a bashi mun yadda haka, to wa aka yi ma wahayin? Shi mai ba da labarin dama shi ma ana mai wahayi. Saboda haka abin da ke faruwa a duniya shine akwai wata ƙofa da Allah ya buɗe ma al'ummar duniya, sai wasu suka zo su kuma suka kulle ƙofai, nan aka samu matsala. Bari mu faɗi ƙofai, bari mu faɗi rufe ta. Ƙofai shine duka duniya Allah ya ba su damar tadabburi. Me ake nufi tadabburi? Lura da ayoyi ina suka sa gaba. Ka kalli ayoyin gaban magana da baya, ka kalli siyakin duk ayar da ka sani, ayar da ta yi magana kan kaza, ya zama mayin ɗinka a ƙwaƙwalwarka za ka gano ayoyi kaza ne suka yi magana kan kaza. Ka ɗauki azumi, aya kaza ce ta yi magana kan shi, magana sakin aure aya kaza ta yi magana kan shi, magana matan da za a aura aya kaza ce, ayoyi guda kaza ne. In kana son fidda lissafi duka sai ka tattara ayoyin. Yanzu ka ɗauki ayar rabon gado da aka zo a farko farkon sura aka karanta aya biyu, to gadon bai rabuwa gaba ɗaya sai ka je ayar ƙarshe ta suratul nisa'i ɗin. An yi aya biyu amma aka hita batun zancen gadon aka yi ta yi sai da aka je ayar ƙarshe. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Kenan yanzu in kana son raba gado dole ka ɗauki ayoyin nan biyu kuma ka tai unguwa cikin Qur'ani, ka ɗaure kaya ka tai bulaguro zuwa ina? Zuwa ƙarshen sura, sai ka ɗauko ka zo ka haɗa. To kenan Allah ya baka tadabburi, ayoyin tadabburi ga su, ya ce afala ya tadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
ولو كان. Ƙara mashi wata, afala ya tadabbaruna alquran.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
Ƙara mashi wata, afalam yadabbaru alqawl.
فلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Ƙara mashi wata, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru.
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
To nan ƙofa ce Allah ya buɗe kowane mutum da ya yi ilimi, ya yi karatu, ya san abin da yake yi, Allah ya ba shi damar tadabburi. Ya ce afala ya tadabbaruna alquran, shin mutane ba sa lura da Qur'ani ne? Ya ce walau kana min indi ghairillahi, da daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani, da sun samu saɓani su mutane da yawa cikin Qur'anin nan. Sai Allah ce afala ya tadabbaruna alqur'ana, shin ba sa lura da Qur'ani ne? Am ala qulubin aqfaluha, ko zukatansu an sa kwaɗuna an rufe zuciya ba ta tunani. Sannan sai aka zo aka ce afalam yadabbarul qawla, shin ba su lura da magana ne? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko an kawo musu abin da ba a ba ubanninsu na farko ba ne, a baya ba su da tarihin an aiko annabawa. Sai Allah ce kai kitabun anzalnahu ilayka, wannan wani littafi ne da aka saukar maka don mi? Liyadabbar mubarakun tukun, mai albarka ne. Shi kadai Allah ya ma wannan taken, a ce dai littafi mai albarka shi kadai ne. Don haka ba a neman kishiye. A lokacin da aka ce wannan shi Allah ya ma albarka, ɗayan fa munin shi hana a faɗai. Kila baka gane ba, yara ne su uku suna ta a ce to cikinsu kaga wannan shine kawai ba a taɓa kamawa da kayan sata ba, sauran ka ce an kama su da kayan sata, amma akwai magana can ciki. To nan ma da Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Allah ya daga Qur'ani ya ce wannan littafin shine muka saukar da shi da albarka. Sauran me ake nihi? Can ciki akwai magana.
Mutum biyu ne tsaye, sai ka ce kai ɗayan na hannun daman nan zo, ɗayan ka ce mai tsaya, to me kake ni? Yaushe ka ce mai tsaya shi? Cikin wannan magana ne ɗaya ta haihi guda. Me yasa ba a ganewa? Aka ɗaga littafi aka ce wannan yana da albarka, kai na hannunka waya. Wannan ayat ta gaya maka ƙarara Bukhari, Muslim, Muwaɗɗa, Turmuzi ba su da albarka. Don haka gobe wani shi kuma abin da zai tambaye ka, rishin gane magana, sai tambaye ka ya ce to na ji ina wani wuri aya da ta ce Bukhari da Muslim ba su da albarka? Ai shine irin magana. Amma magana ce wata ke cikin wata dole. An dawo ɗaurin aure mutum 10 cikin mota, sai aka nuna aka ce to wannan arama Salihu shine angon. Sai an ce ni ba shi ba ne. Amma wannan magana da aka faɗi an gaya masa ni ba ni ba ne angon. Duhu duhu na dukan duhu. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mutanen duniya Ƙur'ani na tadabburi ne. To wannan tadabburi na lura shine sai malaman duniya su kuma sai suka ɗauko kwaɗo suka kuble. Ya suka kuble? Sai kowace aya aka samu wani ya mata sharhi, tafsiri, ya mata fasara wanda baka da iko ka ƙetare wannan fasarar da ya in ka fasara sai a ce to cikin magabata waye wannan fasarar? Sai ka gama sai a ce to Ibn Rushd ba haka ya fasara ta ba. Da ka gama sai a ce Ibnu Taymiyya. To zan tambaye ka, a zamanin shi an ɗauka shi ya fi kowa karatu, ai akwai waɗanda suka karantar da shi, ina fasara su? Akwai abokan shi na ilimi, akwai waɗanda sun yi shi maki a aji in makarantar aji yayi. To amma shi tun da littattafan shi suka ci kasuwa, yana da yadda aka watsa littattafan shi, sai aka ce fassarar shi ce kaɗai. To sauran al'ummar da suka rayu tare da shi wa? Kuma an buga mai sistem aka ce ba a ƙara samun mai ilimin shi. To tun da Allah ya ce a yi tadabburi dole ne, kamar ka tashi garin ku sai a ce to mu abin da muka sani kawai wane shine mai kuɗi garin nan, shikenan an hana kai ka nemi kuɗi, zaka iya nema ka hishi. Saboda haka cikin waɗanda suka rubuta tafsiri akwai wanda ba su haddace Qur'ani ba kwata kwata sun rubuta tafsiri. Saboda haka kai mahaddaci yau ka yi su ma sanin Qur'ani. Ƙwarai kawai da suna nan buga za a yi da muƙabala. Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya maka tadabburin Qur'ani ake yi. To ruwa ne? Ko mu ci gaba? Mu ci gaba kawai da karatu ko? Don saboda akwai filin tambaya da muke so mu ba da na awa ɗaya na tambaya da tambayoyi da muƙabala da komi, duk da muna tsakiyar birnin Katsina. Kada sai an tashi wani ya ce ai mun so mu tambaya. Shi yasa duk inda muka yi sai mun kashe bakin tsanya. Wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bimami.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Mu lura da wannan karatu. Wallazina amanu wa amilu salihati, ɗazu ɗazun nan Malam Kabir ya mana fassara aya amanu da amilu salihati, wato imani da aiki na ƙwarai. Da haka imani zalla bai zuwa aljanna, amilu salihati zalla shi ma bai zuwa aljanna. Domin a yanzu nan idan aka samu amanu za a iya samu wanda zai ce ya yi imani da Allah, ya yarda da Allah, amma kuma ayyukan alkhairi bai yi, saboda haka imanin shi bai hidda shi. Ana iya samun kuma amilu salihati, duk inda ya ji labarin wata matsala ya kai taimako, to za a yi mai sakamakon shi ne a faɗin duniya. Domin duk wanda zai yi alkhairi to shi sai Allah ya saka mashi da wannan alkhairin da ya a duniyanci kafin ya je lahira. Idan shi ba mumini ba ne, don haka alkhairin zai same shi ne a duniya kawai. Domin da aka ce wa ma an faqatun min shay'in ba a ware kowa ba.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Da kyau. Allah ce wa ma an faqatun min shay'in, duk abin da kuka ciyar na komi ne Allah ce fa huwa yukhlifuhu, shi zai maye gurbin wannan abu. To a nan ba a ce maka in mumini ne ya ciyar ba, ba a ce maka in wanda ba mumini ba ne ya ciyar. Kuma wurin ciyarwai min shay'in aka ce, ba a ware kuɗi ko abinci ko komi ba. Duk wani abu da ya zama huruminka ne sai ka yafe ma wani ya yi amfani da huruminka, dama ce taka.
Sai ka ba wani wannan damar fi sabilillahi. Tura mota na ciki. Taimaka ma wani ramce ma ya biya wata buƙata matuƙar zai biya. Wanda ke da sana'a ka tabbatar ga sana'a shi, kakkai ka sake ka sa abu a gaibu. Harka ce ta sana'a za a yi kaza a ba kul. Kar ka taba yadda karamta wa mutum kuɗi ya aure. To tambayar da zan yi maka, shin amarya ta wace ce tukun? To sannan kuma tun da ka ba da ya amarya je kwance, to ga yamma ranar da za a biya ma kuɗinka. Saboda haka in ka sake aka yi wata 5 zuwa 6 bai biya ka ba, da ka tambaye ta zai hidima suna ke gaban shi. Duhu na dukan duhu, shi ma shine ya bi cikin wannan duhu. Ba duhu guda ne. Saboda haka da Allah ya kawo maka magana, ya ayyuhal ladzina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil, sai ya ce ma illa an takuna tijaratun an taradin minkum. Sai da yarjejeniya hudda ce za a yi ta. Saboda haka duk abin da ka taimaki wani da Allah ya ce ma wa ma anfaqatum min shay'in, duk abin da ka taimaki wani to wannan abun yana ciki. Allah ya gaya ma fa huwa yukhlifuhu, shi zai maye gurbin wannan abu. Saboda haka duk abin da ka san ka taimaki wani ko kai ba musulmi ba ne, to a nan duniya Allah zai ma sakayya da wannan abun. Kamar yadda ka san a duniyancen kana mumini in kai zalunci kana raye Allah zai gwada maka. Ko kafiri ka cuta ba ruwan Allah da zancen kafiri ne. Da haka da aka ce wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, shi ma nan me ya gaya maka? Wa huwa al-haqqu min rabbihim. Qur'ani shine gaskiya daga wurin Ubangi. Don haka a nan abin da ke gaban mu don mu ansa tambayoyi, tunda mun ga hadari yana mana barazana. To amma bi iznillahi ta'ala masana masu kallon hadari sai suka ce mana hadarin ya wuce. Haka ne? Masana masu kallon hadari na kusa da ara masana ya raɗa mai ce hadarin ya wuce. Ya ce hadarin ya wuce. Za mu buga misalai. Ku musulmi da kuke sauraron Ƙur'ani kuma ake yawan yi muku ƙalubale, shi yasa muke so mu haska taswira ga wanda yake iyawa, wanda ya ga cewa duk sadda aka yi mai ƙalubale zai iya mai da magana. Kun san mun taɓa faɗin wannan a Kano cewa abin iri biyu ne. Akwai wanda yana sha'awar idan an ja shi ma ya kawo dalilai, akwai wanda kuma zai ce a'a, ni fa na yi imani da Allah, na yi imani da Alƙur'ani, kai da baka yarda ba ɓace man da gani. In ya ce to yanzu nan da kace kaza wannan fi'ilin madi ne ko mudari, kace wannan kai ka sani, ni dai na san magana Allah ce. In kuma ka isa ka gaya min magana wani ce. Yawwa. Ka ce mashi, tambayar za ka yi mashi, ka ce mashi to na ji da kake magana fi'ili ko fa'ili ko mafa'ulun bihi ko menene, ni tambayar da zama magana dai ta Allah ce nan wurin ko ta Bukhari ce ko ta Muslim, ni shine zan tambaye ka. Ce magana, ka ce to tunda magana Allah ce ko ya ce na yarda. Ko ya ce ni na yarda. Shi kuma wannan littafin na mutum ne ko na Allah? Ya ce a'a, Buhari ya rubuta shi, ce komi ya ce, komi ya faɗi ban yadda ba. Saboda haka in wata gaskiya ce ya faɗi tana can cikin Qur'ani, na yadda da ita can wurin da ta hito nan bulaguro ta zo ba ruwana da ita. Wa tammat kalimatu.
وتمت كلمات ربك.
Sidiqan.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا. لا مبدل لكلماته.
Huwa samiul alim. 15.
وهو السميع العليم.
Kaji mana. Allah ce wa tammat kalimatu rabbika. Kalmomin Ubangijinka sun cika. To me ya cika? Abu biyu da shi ake nema ga kowace irin magana. Kowace irin magana abin da ake nema, a samu an yi adalci kuma a samu an faɗi gaskiya. Me bambancin wannan maganganu guda biyu? Za a iya zuwa a karanta laifi kuma abin da aka faɗa da gaske ne kayi. An faɗi gaskiya ko an yi ƙarya? To idan aka zo hukunci sai aka yi ma hukunci fiye da laifin da kai, to wannan kuma babu adalci. Da haka me adalci, me gaskiya? Ya zama ga gaskiya abu kuma in ma hukunci ne a yi hukunci da daidai abun da kai. Ina fata an gane.
To a aikin alkhairi kuma akwai abin da ake kira ihsani. Ka yi aikin alkhairi ga iya abin da kai, amma idan aka zo ba da lada sai a ba da fiye da yadda kai, wannan shi kuma sunan shi ihsani. Amma in laifi ne kuma ana tsallakawa ya zama rashin adalci. To da gaskiyai da adalcin sai Allah ce ko ka yi su ni na cika a addinance ne. Kamar ka zo da ruwa mai kyau, an zo da roba lita 1, an zuba ruwan nan lita 1, sai ka zo da wani ruwan shi ma mai kyau lita 5, kake so ka sanya shi cikin wannan roba lita 1, ruwanka mai kyau ne yanda wancan yake da kyau. Tun da dama nan lita 1 ne, kuma an sanya lita 1, kai kuma sai ka zo da lita 5 ka ce ruwan nan mai kyau ne shi ma iri ɗaya ne da wannan na zo sawa. To kai malam da ka zo da bayani ka ce gaskiya ne, ina aka ga kasawa a wurin Allah har ake neman ka gudunmuwa? Dole idan ka tanado gaskiya da gudunmuwa da komi da adalci sai ka ga kasawa ka sa su. Saboda haka ina kasawa take a Ƙur'ani da ka kawo wani bayani ka zo ka ce to shi ma wannan bayani gaskiya ne, jama'a sun tabbatar. To farko tukunna, kamar yadda ka ce marwaita hadisi ana tantance su a tabbatar mutanen kirki ne, akwai hadisin da ba a ansa, akwai wanda kuma sai an samu mutanen ƙwarai. Su waɗanda suka zo su tantance waɗannan, su kuma waye tantance su? Tantancewa suka zo ko? To waye tantance su aka tabbatar su ɗin na ƙwarai ne? Su waɗanda ka zo ka ba su shaidar cewa ai an tantance su, to su kansu waɗanda suka tantance su ba su da wani garanti, domin annabi Allah ya gaya mashi a zamanin shi ga munafukai bai baye da shi amma bai gane su ba. To kai yau ya kai haka gane su har suka tantance ma wani? Duhu. Kila ba a gane karatun nan ba. Zancen dole sai mun buga misali a gane. Zancen tantancewa da ake yi cewa an tantance su an tabbatar na ƙwarai ne, sai Qur'ani Allah ya gaya mana wurin da annabi ya zauna Makka da Madina, Allah ya ce to ko ina ya zauna da muminai na ƙwarai kuma akwai munafukai suna nan bai bai, kuma Allah ya ce bai iya gane su. Al-arabu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Allah ce al-arabu larabawan ƙauye ashaddu kufra, sun fi kowa kafirci wa nifaƙan da munafurci. Me dalili? Wa ajdaru, su suka fi cancanta su zama Allah ya alamu huɗu da ma anzalallahu ala rasulihi, ya zama ba su san abin da aka saukar a wajen annabi ba, saboda nisan su da gari sun yi nisa da ilimi. Saboda haka har kullum kana ƙara shiga daji kana ƙara nisa da ilimi, domin za a samu wani yanzu kamar zamanin annabi za a iya wahayi a bayyana aya a yi wata ana aiki da ita, wani yana can ƙauye bai ma ji labarin ta ba. Haka ne kamar yadda yanzu in kana tsakiyar birni wani abu zai zo na zamani a yi ta amfani da shi sai an yi wata kana can lungun ku ƙauye a saƙo baka san ma wannan abin ya fito ba. To sai aka ce al'arabu. Al'arabu jam'i ne na a'arabi. A'arabi shine balaraben ƙauye guda ɗaya. Al'arab shine kuma ƙauyawan larabawa. Arab shine larabawa na ko'ina ba a ware na ƙauye ba. Arabiyun shine balarabe ƙwara ɗaya shi ma ba a ware aka ce na wuri kaza ba. Ina fata an gane. To a nan sai aka ce a ƙauyawa akwai munafukai. To sai aka dawo wa mimman haulakum.
وممن حولكم من الأعراب منافقون.
Ya ce ya.
ومن أهل المدينة.
Allah ce wa mimman haulakum min al-a'rabi, waɗanda suke gehen ku na larabawan ƙauye munafiqun, akwai munafikai. Sai Allah ce kai wa min ahli Madina, nan cikin garin ma suna nan sassaƙe akwai su, amma ya na garin suke?
مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Allah ce maradu sun goge alan nifaqi, su na garin nan sun goge alan nifaqi akan munafurci, la ta'lamun, baka iya sanin annabi fa. To tambayar da nake a nan, ya kai yanzu ka tattara wasu ka ce an tantance su an tabbatar da su suke ruwaito wannan maganganu, annabi bai gane su, amma yau kai ka gane su har ka ba da shaida a kansu. To na ji ka ba da shaida kan naka, shi kuma wannan da muke karantawa yau shaidar da ya samu lakinillahu.
لكن الله بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Waƙafi ɗaya.
وكفى بالله شهيدا.
Allah ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka. Allah na ba da shaida kan wannan littafin da ya saukar maka shine Qur'ani. Ya ce anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da iliminsa. Saurara ka ji wannan sunan abun taukidi kawai. In Allah ya ce ya saukar da abu, ba buƙatan ma sai ya ce wai da ilimi ya saukar da shi. Wannan ake kiran taukidi ne kawai. Kamar a ce ya ƙuluna bi alsinatihim. In aka ce ya ƙuluna ya isa, kowa ya san ƙaulu da baki ake, amma sai aka ce ya ƙuluna mi bi alsinatihim. Wani wuri sai a ce ya ƙuluna bi afwahihim. Zalika bima qaddamat, sai a ce aidihim. Ai da an ce kayi aiki shikenan kawai. Da Allah mai girma ɗaukaka ce inna nahnu, in ya ce inna ya wadatar, sai ya ƙara cewa nahnu. Ina fata an gane. To nan sai Allah ya ce anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi ne da ilimin shi, yana shaida akan haka. Sai aka ce to wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaidawa akan haka. Sai Allah ce wa kafa billahi shahidan, yi fakin da mala'iku, shaida Allah ma ta isa. To shi wannan Qur'anin da muke karantawa, shi kuma Allah ne ya ba da shaida akan sa garanti. Kuma kana iya cewa to Allah gafarta malam, sadda aka ba da shaida kan Qur'ani, mene ne garantin ka, wani tabbaci kake da shi cewa da gaske Qur'anin daga wurin Allah yake? Kai kaga annabin? Haka ne za a samu suna wannan ƙarfin halin ai. To wannan kalmar da kai Allah ya da ce ma alif lam mim gidan shida.
ألف لام ميم.
Da kyau.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Ya isa. Sai Allah ce alif lam mim, ya ce zalikal kitabu, wancan littafi. Me yasa aka ce mai wancan? Zalikal kitabu. Bayan ka san zalika ismul ishara ne mai nuna ina nesa, amma haza fa lil qarib, yana nuna abun kusa. Duk da cewa wani wuri ana cewa inna hadhal qur'ana yaqussu ala bani isra'ila, mun san wannan. Yanzu da aka ce mai zalika, aka ce wancan littafi, nan kuma aka ce mai haza, inna hadhal qur'an. Dalili biyu ne. Na farko, kai da kake riƙe da qur'ani haka, sai aka ce ma hadhal qur'an, ga ya ina, ga ya kusa. To me yasa aka ce mai zalika? Tana iya yiwuwa yanzu yanzu nan kana da kuɗin da in ƙur'ani 10 kake so zaka fanshe shi yanzu. To amma ga ƙur'anin hannunka, kuma sai kai gabas ka ce na ta neman ƙur'ani. Da ka tare da shi ga ka faɗa, amma kana iya zuwa kai shekara 5 ka dawo ka ce wallahi ban samu ba. To nan ya koma zalika na za yake. Da haka yanzu sai ka ce gaya yanzu kana so ka san baƙin shi, ka san fassarar shi, ka san li'irabi, ka san tajwidi, ka san ƙa'idodi da mantiq da sarraf da ke cikin Qur'ani. Saboda haka project ne ka ɗauko na iya mutuwa ko shekara 1000 za ka yi. Shi yasa sai aka ce mai zalikal kitabu. To a nan kai da za ka yi waccan tambaya ka ce to kai kana nan aka saukar da Qur'ani, ya aka ka yadda kuma ka yadda da wancan? To shi Qur'ani da aka ce zalikal kitabu, wancan littafin da ka gani, la raiba fihi, ba kokonto cikin shi. To da ka fara magana to kai kana nan aka saukar ma da Qur'anin, to ka shiga cikin kokonto. Saboda haka maganan musulmi muke wanda suka yi da Qur'ani, kai ka hita layi. Magana kai ka hita daga cikin ta kwata kwata. Shakkan nan da kai to ka hita cikin magana. Kamar ana cikin magana ne Emmanuel ya hito da Bible din shi ya ce wace magana kuke yi, dole a ce ba magana ka ake ba, ba wani kwatance ake na wata hanya ba, wuce. Saboda haka kai ma da ka kawo kokonto ba magana ka bace, koma gehe. Don shi mai shi ya kirara ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Shin yanzu ce baka yadda akwai ka ba? Ka yadda akwai ka ko ba? Ka yadda akwai ka? To yanzu idan muka musanta babu kai, ya magana za ta kasance? To da adad dalilin ai duk an san ka zaka tabbatar wane yayana ne, wane kana ne, ga jama'a kuma ga kan kai, dan haka wannan shine dalilai na cewa akwai ka. Haka ne? To da adadin mutanen da suka san ka da adadin mutanen da suka san Qur'ani, wane yahi yawa?
To ya aka baka musanta samuwar ka, baka musanta samuwar Qur'ani? Ban son hauka. Duhu na dukan duhu. Da haka ya al'ummar duniya, duk wanda ya ce ma koma Qur'ani ya gama yi maka gata. Duniya ba mu zo zama ba. Dubi khairul khalqi in ba wauta da rashin rabo ba ka tuna ba za mu dawwama ba. In tuna maka in ka mance, tun kana ciki kun yi zance, kai da rabbul arshi ka ce za ka bi shi ka ko amince da ibada kai ba kai musu ba. Gashi ka tozalta kanka, son kuɗi ya sa ka shirka, da dubun miliyan gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba ta yi 17 ba. Mu mai ya kamata mu yi ƙoƙari mu duhu na dukan duhu. Saboda haka jawo hankali ga al'umma kan wannan karatun da muke so mu karanta, mu buga misalin da in wani ya zo ya tunkare ka yana so ku yi magana, ya kamata ka san wasu logogi da za mu ware maka. A ƙa'ida duk sadda za a yi tattaunawa da kai, kar ka yadda ka yi fushi. Ga sirrin, a ƙa'ida in mutum ya yi fushi, to hujjojin da gare duka sukan ɓace sakamakon hushi. Shi hushi ɓadda dalilai yake yi. Ba yadda za a yi dalilan su dawo sai da shi kuma hushin ya hita, domin ba su zama wuri ɗaya, da hushi da dalilai ba su taɓa zama ba. Tarihin Annabi Musa za ku tuno, sadda Annabi Musa ya dawo daga miƙati, ya zo ya tadda Haruna ya yi mi, ya zo ya tadda Haruna, Samiriyu ya rinjayi al'ummar da ya bar wa Haruna, sai ran shi ya ɓaci. Walamma raja'a Musa ila qaumihi gababana.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Walamma raja'a Musa ila qaumihi, lokacin da Musa ya dawo wurin mutanensa, gababana asifan, sai ya cika da hushi saboda ganin an bar Allah an koma bautar gunki. Hushi ya kama shi. Qala sai ya ce bisa ma khalaftumuni min ba'di. Shi abun yayi muni wannan mai gurbi da kuka yi mani. Yace a ajiltum amra rabbikum, kun yi gaggawa ne dangane da umarnin Ubangijinku, ku bari in dawo mana. Sai aka ya
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Hushin na kama shi cikin hushin wa alqal alwaha, sai ya jefar da attaurai. Saboda haka duk dalilin shi da zai karanta yana cikin ni. To dalilin hushi ya yada ta. Hushi ya sa ya yada attaura. Ho magana Allah ce, amma dalilin hushi ita ce dalilin, amma ya jefar da ita. To bai ɗauke ta ba sai da walamma sakata.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa gababu, lokacin da hushi ya saki Musa a kazar alwaha, sannan sai ya ɗauko hujjojin. Mu lura da wannan sirrin, duk wanda zai maka magana addini kar ka sake kai hushi, da kai hushi ka faɗi. Ka bari ya ɓamɓaro bala'o'i, ya ce kai na fuskance ka maƙiyin annabi ne, baka yarda da Allah ba, kai jahili ne, wawa ne, in an biye ma halaka za a ka gama wannan maganganun, sai ya gama surutu sai kai murmushi. Su kuma mabiya suna nuna cewa da Allah ji magana da yake gaya malam, ni zai hana a ci uwan shi. Yan turi da ya gama wannan maganganu, ya gaya ma baƙaƙen maganganu da komai da komai, kawai sai kai murmushi ka ce gaskiya bayanan da kai sun bani dariya, domin kamance da ayoyi kaza da suka yi wannan magana, saboda aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza. Amma dalili shine zai hidda mu daga wannan matsalar, ba hushi ba. Ce domin hushi ba makaranta shi ake yi wa ba, balle a ce ka je kayo ni ban yo ba. Kuma ba abu ba ne na saidawa, balle a ce kai ke da kuɗin sawo hushi, ni ban da kuɗin sawo hushi. Saboda haka abu ne wanda duk jahilcin mutum duniya yana iya yin shi yanzu yanzu da yayi niyya sai yayi. Saboda haka mu yi abu mai tsada shine ilimi, shi ake zuwa makaranta a yau. Amma ka yi haƙuri in abun ya ɓata maka rai, ina dalilanka? Duhu na dukan duhu.
Amma sirri na farko, duk wanda ya saki a tattaunawa yana hushi, ya samu matsala. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka tabbatar cewa kana da confidence kan abin da za ka yi magana kan shi, shine ya zama abin da za ka yi magana da shi ka san shi, ba jibi-jibi ba. Na biyu, wajibi ya zama akwai usulubi na da'awa. Usulubu da'awa yana da muhimmanci. Ko da hadisai da muke karantawa, akwai kalmomin da yanayin muninsu ya kai muni, da haka kar ka yadda ka ɗauko misali da bai cikin hadisin ka karanta shi. Bari ma misali da zaka gane. A mutane ƙaunarsu da annabi da ƙur'ani, akwai kalmar da in ka faɗi, to a daidai lokacin ka ba mutum haushi, ka rikita kwalauci, bai bari ya ji ma hujjojinka na gaba. Bari ma misali, sai a ce yanzu a Facebook ne, a jikin Facebook kai a matsayinka na masoyi muna tare da kai, sai kaga an rubuta Yahaya Masussuka ɓatacce ne, zai iya ɓatar da al'umma, in ji wani mutum a Birnin Gwari misali. To a lokacin da wannan midiyar da ta yi wannan posting ɗin, in dai haka ga wannan title na sama cewa Yahaya Masussuka ɓatacce ne, duk wanda ya biye mashi zai iya ɓadda mutane, to wannan zai hana ma ka ji bayanan da ya na ƙasa. Dalilin mi? Dalilin kai ɗin masoyi ne. Don haka a lokacin da ka zo ka buga wani mummunan misali kan Annabi Muhammad, to wani za ka dugunzuma mai zuciya, ba zai bari ya ji me za ka faɗi gaba ba. Ina fata an gane. Saboda haka usulubin da'awa shine abun da ke rubuce ka faɗe shi yadda yake rubuce, ka bar mutum can ya je ya yi hukunci. Wannan usulubin yana da mahimmanci a kalle shi ƙwarai da gaske. Sannan sai magana ta muƙarana, wadda na kawo misalin ta a ɗazu, ina so in kawo hadisai sai in buga muƙaranarsu. Muƙarana shine maganar da ta dace ka gwama magana da ita, ya zamto aya ce za ka buga misali da ita, tsakanin aya da hadisi, tsakanin aya da fiƙihu, tsakanin aya da tarihi. Kamar misali ne ana hoshen kwai, ka san hoshen kwai? Wanda ake yin haka, mutum ya buga kwai sai ya hoshe. Shikenan sai mutum ya zo shi da ɗan dutsen shi. A wurin yana da abokin hoshe? Kuma in kai haka da mutum wancan ya leƙo ya ga dutse ne, tuni za ka ga ya janye kwan shi, ya ce kai baka iya wasa ba. Haka ne? Saboda ya san haɗa kwai da dutsen matsala ce. To duk duniya kowa ya san bambancin da ke akwai tsakanin duk wani littafi da Ƙur'ani ya yi ƙarfin kwai da dutse. Yanzu ga shiri mun yi kwana 20 muna yin shi, shine Randa Ƙarya Take. Sati 20 ko gobe sati 20 Allah ya kai mu. To ka lura ya tsarin yake, za mu kawo hadisi ne ƙwara ɗaya sai mu ɗauko aya sai a gwara su. A nan yanzu sai mu ɗauki hadisi guda ɗaya da muka buga misali da shi a can, sai kai kanka ka yawo cikin Ƙur'ani ka ga wace aya ce ta dace da wannan hadisin, wace ce in sun haɗu dole hadisin zai bar wurin. Ɗauki Sahihi Muslim, juz'ul awwal, hadisi na nawa? 347, da aka ce an Anasin anna rajulan qala ya Rasulallah aina abi? Qala fin nari. Falamma qafa da'ahu inna abi wa abaka fin nari. Hadisin nan na cikin Muslim mai lamba 347, wanda wani mutum ya zo ya tambayi annabi ya ce ina babana? Ya ce ai babanka yana wuta. Bayan ya tafi sai manzo Allah aka ce ya kira a ƙaryar su fa, sai suka ce, sai ya ce mashi wai da babana da naka duka suna wuta. To a nan yanzu ba inda za ka je neman wani hadisi wai ya ƙaryata maka wannan. A'a, za ka iya ɗauko hadisi don buga misali, amma in dai so kake rusa ma wannan, sai ka shiga cikin Ƙur'ani. Ya za ka binciko? Sai ka binciko, eh, Annabi Muhammad, ai Ƙur'ani ya gaya mana yana maraya aka bashi Ƙur'ani. Haka ne? Alam yajidika?
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ina so mu tattara hankalinmu kan wannan abu.
Qur'ani ya gaya mana annabi yana maraya aka bashi Qur'ani, haka ne? Alam yajidka yatiman fa'awa, haka ne? To sai kuma Allah ya gaya mana cewa tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa an samu wata tazara doguwa ba a aiko wani manzo ba. Qul ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Faqad ja'akum.
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Yace ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, qad ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo maku, shine wa? Annabi Muhammad. A wani lokaci ya zo? Ala fatratin minar rusuli, lokacin yankewan manzanni. Sadda ya zo Annabi Isa ya wuce, sannan daga baya Annabi Muhammad din ya zo. Kenan an samu tazarar babu manzo, haka ne? To a ƙa'idar Allah ana azabtar da mutum ba aiko mishi sako ya ƙaryata ba. Aya ta ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ce mu ba mu azabtar da mutum sai an aiko man shi manzo ya ƙaryata. To tambayar da za ka yi ta farko, Annabi Muhammad iyayensa mahaifin shi da mahaifiya, kenan wane manzo aka aiko masu har suka ƙaryata har za a yi magana a wuta? Kenan yanzu ya za ka rusa wannan hadisi? Aya za ka nema dole, ita ayan nan ta ƙaryata wannan magana. Da haka tunda ta ƙaryata, ko ba gwari fa zai gane. Ko ba gwari dole sai ya gane. Kuma akwai wani abu muhimmi, ko da mutum yana da dalili aka ce to buɗo karanta, ya ƙi buɗowa ya karanta, sai dai ya haƙuri. Duk yadda uwa ta so ɗanta ya ƙoshi, in ta ƙi ci dole ta bashi ya kwana da yunwa. Duk in ya ƙi ci, duk yadda kake son mutum sai aka ce buɗo karanta, ya ƙi buɗowa ya karanta, ba yadda ka iya da shi ai, ba yadda ka iya da shi ai. Da haka kenan a nan rusa hadisi dole sai ayar Ƙur'ani da Allah nan ya gaya mana cewa manzon Allah, Allah ya aiko shi lokacin babu wani manzo, kuma ya zo yana matsayin maraya. Don haka dole duk wanda ya ce iyayensa na wuta ya zamto ya kawo wani dalili nashi, kuma bai samun dalili tun daga aya ta rusa magana shi. Saboda haka magana ba wai shi abokin magana ba, kada ka nemi yadda abokan magana ko wani wanda zai maka alƙalanci. Ku tuna muƙabalar da muka yi da wani Sheikh Malam Musa da kenan, wanda ya yi alƙalancin wa abokin shi ne, tare suke zowa. To da aka yi shi ne ya ansa ya ce to wani ke da gaskiya, wani ke bai da gaskiya. Zuba dalilai mana, ba ruwanka da wanda ke zanne wurin, duniya ce za ta gani ai. A bari bayan an haɗe duk taron kowa ya ce kai aka kada baka da gaskiya, ai mutane suna da hankali za su saurara. Ba ka hana mutum tunani. Don haka wajibi ne mu fahimci wannan, sannan sai mu dawo kan wancan hadisin shi ma gidansu guda da wannan hadisin nan, shi kuma yana Sahihu Muslim, hadisi na 976, wanda aka ce an ce wai kanuwar ƙarya ya ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li wasta'azantuhu an azuraha qabraha fa azna li. Wai aka ce an ce, wai an ce manzo Allah ya ce na nemi izini in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya ce ba zai bani izini ba. Amma suka ce na ce in ziyarce ta, aka ce ziyara kan kai, amma zancen ka neman mata gafara ba a baka izini ba. Kuma amma yau zaka iya cewa kai din an ce annabin zai cece ka, amma kuma ga mahaifiyar shi wa.
Kuma ya iyayen shi. Duka da walwala.
Anya wannan magana duhu na dukan duhu. Da haka kenan a nan yadda suka ɗauka suka ce mahaifin manzo Allah, to mahaifiyan ma ba su batta ba. Don haka a nan kuma ya za ka nemi ayoyi ga sunan da ayoyin wancan za su yi ma wannan, amma ƙara da wata an aiko shi ne litunzira qauman ma unzira.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ce kai Annabi Muhammad mun aiko ka ne kai gargaɗi, ka yi wa'azi ga waɗanda Ba a gargaɗi ubanninsu ba suna gafalallu. Don haka an aiko ka ne ga waɗanda ba a aiko masu manzo ba kafin zo ka tsawon tazara mai yawa. To waɗannan ayoyin da ka kawo shi, wannan hadisin ba wai rusawa suka, yana haɗowa automatically ya mutu hadisin. Dama sadda aya za ta haɗo mai gawa ne, yanda ka san ya shekara 1000 mace. Da haka kun baka da buƙatar sai ka ce mutane to jama'a ni ke da gaskiya. A'a, ai akwai abin da yin shi ya tabbatar da abu bai buƙatar mi, bai buƙatar ƙarin bayani. Akwai ma'auni wanda kawai da hankalinka za ka yi aiki, abin ya bayyana kanshi. Cikin taro kawai ka ji mutum ya sa maka cikin hannu cikin aljihu, ka riƙo haka, kana jawo hannun ka gare za hannun shi, sai ya ma bayani ya ce da sata zan yi. Automatically ne abin ke faruwa da kanshi kawai shikenan. Da haka in ka kai mutum bugu ka je na ca ni ka buga, ƙarya yake, ya san shi ne, ya san shi ne. Wai yanzu ni ka buga, tsoro yake. Ai wanda duk aka buga san shi aka buga, saboda ka ba buƙatar ka ce wai ni ka buga, kawai sai dai a ga kayi hukuncin wannan bugun, amma zance ka ce wai ni ka buga, rama ke bai. Da haka mu mu buga misali da wani hadisin, domin hadisai ne guda huɗu nake so mu buga misali da su, mu kawo mu ƙarana yadda ake rusa ƙarya da gaskiya. Ana Abdullahi Abdullah. To mu tai hadisan da muka buga misali da su a can, hadisi na Bukhari, hadisi na 364, hadisin Amr bin Dinar. Qala sami'tu Jabir ibn Abdullah yuhaddisu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum al-hijara lil Ka'aba wa alaihi izaruhu. فقال له العباس أمه يا ابن أخي لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة. قال فحله فجعل على منكبيه فسقط مغشيا عليه فما رؤي بعد ذلك أريانا. Wannan mummunan hadisi ne, faɗin shi mummunan abu ne, amma duk kun sha jin shi na cewa an ce ana gina Ka'aba manzon Allah ya yi tsirara, wa iyazu billahi da wannan kalmai. To tambayar da za mu yi shine, ka lura, shin menene Allah ya gaya mana tsakaninmu da annabi shine koyi da shi, haka ne? To a nan abin da aka karanta maka, shin abin nan so ake ka koya ka yi koya abin yake? Ya kamata kai tambaya. Akwai maganar da hankali bai ɗaukar ta kwata-kwata, shin so ake ka koya ka yi? Menene dalilin kawo abun? Dole ka gano wani saƙo yake isarwa. To da haka yanzu in kana son rusa wannan, duk inda ka tahi ka ɗauko wata magana ba aya ba, to ka ta yi aikin banza, ka je duhu na dukan duhu. Don haka me za ka yi in kana son rusa wannan? Yi ƙoƙari ka shiga cikin ƙur'ani, sai Allah ce wa innaka la'ala
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Allah ce kai annabi kana kan kyakkyawar ɗabi'a, duk mai son yayi ɗabi'a mai kyau da kai zai yi koyi. To ga yaman cikin wannan me ɗabi'a mai kyau cikin maganganun da aka yi kenan? Wannan ke nuna maka aya ta rusa wannan abu. Ƙwarai ko. Sai mu je na gaba, na ƙarshe da za mu karanta. Daga nan mu ba tambayoyi fili. Tambaya duk mai ita ya rubuta, za a ba shi awa ɗaya. To tambaya shi ne hadisin shi kuma da yake cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2916, an Aisha radiyallahu anha qalat tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi bi salasina sa'an min sha'ir. Cewa wai an ce annabi da ya rasu ya bar bargonsa jingina wurin wani Bayahude, an ba shi kwano 30 na abinci. To a nan inda za ka gano ƙarya abun, shin a ƙa'ida ina sahabban annabi da Allah ya zuga mana su? Ga waɗanda aka ce masu kuɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka shiga cikin Ƙur'ani a Suratul Ahzab, akwai inda Allah ya gaya wa muminai cewa kar su riƙa shiga Gidan annabi sai in an kira su ne a zo a ci abinci, sai a zo a ci abinci a tashi a tafi. Shin maciyaci wanda bai da kuɗi ya isa wannan abu? To sai ayat ta ce mana ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه.
Duhu na dukan duhu. Kenan yanzu in kana son rusa wannan aya zaka nemo. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi masu imani, la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidajen annabi. Nan buyut aka ce jam'ul mi, jam'ul bait. Idan aka ce buyut gidaje da yawa, kuma jam'in larabci yana tashi daga nawa? Daga uku abun da ya sama. Sai aka ce to la tadkhulu buyutan, kar ku riƙa shiga gidajen annabi. Kenan ya nuna gidaje ne da yawa. To idan abu ya gagara, ya hana ma a sai da guda a sai abincin to? Na'am. Allah ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga gidajen annabi illa an yu'zana lakum, sai in an maku izini ne, ila ta'amin, zuwa ga abinci, ghaira nazirina inahu, amma ba tare da kuna jiran nuna abincin ba. Walakin iza du'itum, idan an kira ku, fadkulu, ku shiga, fa iza da'imtum, in kun ci abinci, fantashiru, ku tafi. Dan haka ɗaliban wannan babban malami ina so in yi masu wani kira da wani nuni, kuma ina so su saurare shi da kunnen basira. Ina so in yi bayani kan ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar. Ina so in yi kira in masu nuni da nasiha. Na farko shine, wato dukkan mutumin da ya yi maka sharri, kar ka maida masa sharri, ka maida mashi alkhairi. Na ɗaya, na yi imani a farkon al'amarin sharri ne aka yi domin daddatsa karatu da aka yi aka turawa al'umma a tunzura su, wannan sharri ne. So amma na biyu, cewa a zo a zanna a tattauna a yi muƙabala, kar mu manta iya adalci da ya kamata a yi tsakanina da Allah a fahimta ta, gwamnati ta yi duk adalcin da ya kamata ta yi. Dalili shine shi ya nemi cewa yana so to a haɗa shi da malama, don haka cewa a haɗa shi buƙatar shi ce aka ansa. Haka ne? Kuma na tabbata bai je da niyyar ya gaza kare kanshi ba, yana zaton zai iya yin duk abin da ya kamata ya yi. Haka ne? Kuma na tabbata ya zanna da abun da kyakkyawan niyya cewa yana so ya hiddo illar da ke cikin hadisai. Ni na yi imani akan haka. To amma ba laifin gwalab ba, laifin batur. Me matsalar da aka samu? Kar ku daɗa, kar ku raga, kuma ku yi ma kai adalci cewa matsala ce ta rishin iya muƙabalai da aka samu. Haka ne? Ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ka da ƙarya da ƙarya ita ce babbai. Shine a kawo hadisi kana son rusa shi, maimakon ka nemi ayar da ta mai bugu guda, sai ka ta neman wata ƙarya. Duhu na dukan duhu. Da haka kenan wajibi ne su fahimci cewa kada yanzu kuma su ɗauko wani abu na daban cewa gwamnati ba ta yi adalci ba, ta shirya zalunci, ta yi cuta, ta yi kaza. Wannan idan aka yi haka, amma sharri ne ka raba da sharri. Duk wanda aka yi ma sharri in ya ce zai rama da sharri, to kuma ya samu matsala. Idan aka yi maka sharri, kai rama da alkhairi. A daidai lokacin da aka tunzura al'umma ɗin nan, rufe wannan wurin kanshi alkhairi ne, domin me? Na tabbatar da jahilan gari za su iya ɗaukar doka a hannunsu kan ku ankara an rusa wurin, shi ma an farmashi. Amma gwamnati da ta ɗauki mataki sai ya zama an shiru. Haka ne? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ya burge ni, da aka zo aka zanna za a tattauna, yif, sai wani ya miƙe ya shiga ɗauko maganganu na ɓatanci. Wallahi kwamishinan na ya miƙe ya ce ba wannan ta kawo mu ba. Duk wanda ya miƙe kawai ya tambaye shi kai tsaye, ya faɗi abin da zai magana kan shi, shi kuma a bashi dama ya kare kan shi kan wannan abun. Shin wani adalci ake nema? Kuma idan da Allah ya sa haka ake yi, ina tabbatar muku da yanzu ba Bukhari, ba Muslim, ba Muwaɗɗa, ba Turmuzi. Kun san dalili? Waye riga zowa da Qur'ani da su? Shi saukar da shi akai ko ba saukar da shi akai ba? To idan akwai irin wannan gwamnatin wanda in an samu matsala za ta kira kowa, sadda mai Muwaɗɗa ya rubuta, To za a kira shi tun daga Ƙur'ani a lokacin, sai a tambaye shi a ce ina aka baka umarni? A hukumance ga gwamnati zanne, a ce to yanzu ga Ƙur'ani da littafin Allah wanda Annabi Muhammad ya kawo, to kai kuma wannan tintime min abu da kayo, kai wa ya sa ka? A duniya wanda ya sa shi ke ba zai samu da yanzu wannan muwaɗan ya ɓace. To ina tabbatar maka da wannan abun ana yin shi a matakin jiha da matakin tarayya, a kira duk wanda ya kawo wani bakon abu a ce to ya kawo dalili. Wallahi da yanzu har ƙungiyoyin nan babu. Dan sad a batta misali, sadda aka zo da wani abu aka ce wannan sunan shi ɗariƙar Tijjaniya ko sunan shi Izala, to ai akwai ranar da aka yi bikin buɗe shi. To gwamnatin wurin ta kira ta ce to mun san sunan addini musulunci, to wannan ƙungiya da kuka kafa Annabi Muhammadu ya yi ta? Za a ce bai yi ba. To kai me za ka kawo ta? Me za da ita? Ko waɗancan da suka yi ba su zuwa aljanna tunda ba su yi ta ba? Da a ce akwai irin wannan gwamnatin wanda za ta yi irin wannan adalcin, billahi azimi da babu bakin littattafan nan da bakin wannan ƙungiyoyin. To na yi imani duk irin adalci da ya kamata a yi sai a yi, amma wannan ishara ce ta yiwu wani zai iya fahimta ya gano cewa ashe ba a kada ƙarya da ƙarya. Wani zai iya tuno wannan, saboda shi in Allah zai kawo maka taimako baka san ta inda zai kawo maka shi ba. Kuma ka ɗauki abin da ya same shi sunan shi jarabawa. Akwai annabawa da Allah ya jaraba su har kisa an masu a ƙur'anance, don an ce wa yaqtuluna, ba a ce yuqatiluna ba. In aka ce yuqatiluna sun yi yaƙi, yaqtuluna kuma kisa ne. Filin ba iri ɗaya ba ne. In aka ce uqtul, kashe, qatil yi yaƙi, faqatilu fi sabilillahi. Ina fata an gane. In aka ce faqatilu an ce ku yi mi? Amma da aka ce faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka, an ce yaƙin ne. Amma da an ce uqtul an ce mi? Da aka ce qalu qutulu abna allazi, in aka ce uqtulu an ce mi? Amma da an ce yuqatiluna ko qatilu to ana magana yaƙi ne. Da haka kenan aya tana nuna maka hatta annabawa an kashe, haka ne, kuma sun shiga kurkuku. An yi ko ba a yi ba? Don haka kada ku taɓa zama irin yaɗanda wasu suka zama da matsala ta faru a kan ɓangaren malamansu suka zama terrorist, suka zama sun rikita ƙasa, an samu matsala. Kar ku yadda ku taɓa zama haka nan. Ku tsaya ku yi biyayya ga hukuma. Na yi imani in kun bi a hankali wannan abin zai dawo ya wuce ya koma labari. Kar ku taɓa yadda ku tada hankali, kuma kar ku biye ma yanzu waɗanda za su yi ta tsokana ku, su yi taimako maganganu na ɓatanci ko a social media ko a majalisu ko a gaba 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 da gaba su gaya muku magana. Kar ku taɓa ɗaukar wannan. Na farko ku riƙe ƙur'ani, ba ku da mafaka billahi azimi sai shi. Ina tabbatar muku duk inda kuka je ba ƙur'ani ba sai kun bi ruwa, sai kun yi sabulun wanka ɓacewa. To sabulun wanka ya da sauran ake? Ɓacewa yake, ɓata a rasa shi, ba a nuna gurbin shi. To ina tabbatar maku kar ku taɓa bin igiyar ruwa, ku tsayawa ƙur'ani, nan ne za ku farfaɗo ku yi wa Allah aiki, rayuwar ku ta kyau. Dan na yi imani kuma ku yi haƙuri da jahilan ɗalibai, su har abadan duniya wannan kun rabu da su. Kun san dalili? A ƙa'ida shi kaga in ka tara mutane 100, in dai zuwa kai ka yayo ba zaɓe ka yo ba, kawai ka tadda jama'a ka yayo su, ba zuwa kai makaranta ko wani wuri ka yayo ba, to 10 ba su iya buɗawa su karanta, musamman karatun hadisi da bai da wasali. Haka ne? To tun da haka ne, akwai waɗanda duk abin da aka faɗa matuƙar an ce to buɗo karanta wurin, baka buɗo ka karanta ba, kai da waɗannan har abada za su yadda ƙarya ne ma kawai babu abu, kuma ba yadda za ka yi da su. To akwai waɗanda kuma ƙa'ida ne sun yadda sun san hadisan nan masu illa sun karanta su, to su kuma da su koma su yadda da su har abada, saboda suna da ilimi sun karanta abun. To amma yanzu ina ne tashar su a waɗannan hadisan? Ba yadda za a yi su dawo kansu kuma su ce yanzu sun dawo sun yi imani da su. Da haka me mafita? Ka yada ƙwallon mangoro ka huta da ƙuda. Da ka yi wannan ka zauna lafiya, ka riƙe mai cin. Saboda haka a nan nake gani za mu dakata mu ansa Tambayoyi mu kuma ba tambayoyi lokaci. Duk wanda ke da wata tambaya to an ba shi dama. Yanzu muna ƙarfe nawa? 12:30 ko?